Kuma gaskiya ɗin ne ma gyaran talakawa yana kawo kyawawan shugabanni. Saboda abin nan, idan talakawa su kansu suka gyaru, Allah a cikin rahamarsa, dan rahamar Allah ce take, shi shugaba rahamar Allah ne. Kamar yadda ya zo a cikin hadisi a cewa shi as-sultan, shugaba, wato inuwar Allah ce a bayan ƙasa. To inuwar Allah tana daga cikin rahamarsa.
Na'am.
To rahamar Allah tana bayyana inda aka bayyana da'a ga Allah da manzansa sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka idan mutane suka riki da'a ga Allah da manzansa sallallahu alaihi wasallam, Allah zai kawo musu shugabanni na kirki.
Na'am, a nan malam, su shugabannin su ma suna kuka da talaka ta ɓangaren idan ko da su sun yi ƙoƙari su ka irin waɗansu ƙa'idodi da sauransu wanda za su gyara zamantakewa ko kuma in ce samun ci gaba na al'umma, sai ga cewa su na ƙasan ba sa bin waɗannan dokoki alal misali.
A gaskiya ina ni a fahimta ta, kuma wannan ra'ayi ne ba wai hukunci ba na shari'a, ra'ayi ne.
Na'am.
Ni a ra'ayina talakawa musamman irin na Najeriya ai bai kamata a yi kuka da su ba. Talakawan Najeriya suna da jimri, suna da haƙuri, wanda hali ne wanda shugabanni za su iya amfani da shi su kawo ma ƙasa ci gaba ba kaɗan ba. Saboda talakawan Najeriya suna da haƙuri. Ka duba ka gani wasu sauran ƙasashe ana samun tashin kuɗin sukari. Ai ka san mutanenka, mutanen Sudan, ka gani?
Sudan, eh, ƙwarai.
Eh, a Sudan ka gani, ka isa ka ƙara musu kuɗin biredi a zauna lafiya? Haka za ga sun
Shi ma kusan an rage kwanakin abun nan zuwa makarantu saboda matsalan biredi.
to ka gani, to irin wannan. Amma meye bai tashi ba a Najeriya, amma sai ga mutane su ce to Allah ya yi mana, Allah ya kawo mana gyara. Saboda haka shugabanni ya kamata su gane wannan hali na ɗan Najeriya cewa 'yan Najeriya suna da haƙuri. Yanzu ka duba ka gani
Amma duk da haka suna cewa
end SARS da aka yi.
suna zagi a abubuwan da suka shafi a social media da sauransu, ana zagin shugabanni, wannan yana nuna cewa suna da haƙuri?
Eh, wannan a'a, wannan babu kyau. Wannan ba a'a, to amma ko ba su da haƙuri, ba su da ko wannan ya ba shi da kyau. Zagin shugabanni ba shi da kyau, domin kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce miyagun shugabanninku su ne wanda kuke tsine musu, su ma suke tsine muku.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam.
Saboda haka tsine mu shugabanni, su ma kuma suna kuka da talakawan suna tsine musu.
Na'am.
Don aka sami irin wannan hali an shiga halin rashin, an shiga halin azaba.
Na'am.
Amma ka duba ka gani lokacin da aka yi zanga-zangar End SARS, zanga-zangar nan ba ta yi tasiri ba saboda talakawa musulmi ba su karɓi abin ba.
Ba su karɓa ba.
Ba su karɓi abin ba saboda suna da mayar suna da haƙuri da mayar da al'amari zuwa ga Allah.
Zuwa ga Allah.
To wannan abin kamata ya yi shugabanni su ba shi, wato su ƙaddara shi, su ga muhimmancinsa, su yi amfani da shi wajen kawo gyara, cewa mutane za su iya jure ma wahala idan dai ana hangowar cewa za a akwai ana hango wato fitila a ƙarshen rami ɗin.
Na'am.
To wannan gaskiya abu ne wanda yake dole mu gode ma Allah da wannan hali da talakawa suka samu, da talakawan Najeriya muke da shi. Abin da dai kawai ya rage mana shine wannan abin da kake faɗa a cikin social media, tsine ma shugabanni da zagin su, wannan ba shi da alheri, ba shi da alheri. Imam Ahmad yana cewa da Allah zai bani addu'a guda ɗaya wadda take karɓaɓɓa, to addu'an nan zan sanya ta ga shugaba ne, cewa Allah ya gyara shi.
Ya salam.
To kaga wannan ya dawo mana da magana cewa ba daidai ba ne a rinka cewa wai talakawa su ne za su gyaru kawai.
Eh.
A'a, in aka samu shugaba in ya gyaru, to abin da zai yi ma al'umma ba kaɗan ba ne. Shi yasa yake cewa ɗin inda addu'a guda ɗaya Allah zai bani wadda za ta zama to mustajaba, shugaba zai yi ma cewa Allah ya gyara shi,
Malam, Ya salam. Kawai shugaba zai ma ita. So dama in sama ta gyaru shi ke nan ƙasa.
shikenan ƙasa zai yi. Saboda musamman ma a cikin tsari irin na Najeriya da ake da executive president wanda yake shugaba mai cikakken iko, irin powers da aka ba ma shugaban ƙasa a tsarin mulkin Najeriya ba kaɗan ba ne.
Na'am. Na'am.
Na.
Malam, wannan ma yana nuna mana a gida, a zamantakewa ta gida ma za ga cewa in dai ka ga gida ya gyaru, kenan sai ka duba waye wanda yake jagorantar gidan. In aka samu uba tsayayye ko mahaifiya tsayayya, sai ga cewa duk wanda za su zo ƙasansu masha Allah yani gida ya tashi ya samu nagarta da sauransu.
Gaskiya ne.
Wannan shi ma zan ce misali ne yani na kusa sosai ga wanda ya kamata shi.
Eh, gaskiya ne, saboda ai abu ne na amana.
Na'am.
Abu ne na amana wanda Allah ya danka ma amana a hannunsa, in ya tsaya ya kyautata ta, to ko za a ga kyakkyawan tasiri akan wannan.
Na'am.
Haske mai leƙa gidan kowa Afirka TV.
KTV3
Tafarkin rayuwa.